Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan channel mai albarka, Dr. Zaki Global Ventures. Idan dai baka taɓa zuwa wannan channel ba, ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai liking wannan bidiyo idan ya burge ka. A yau insha Allahu za mu yi magana ne akan COTP, yanda mutum zai yi registration, sannan kuma da yanda mutum zai yi recharging, hatta har da trading. Da zaran ka taɓa wannan link ɗin da zan sauke muku shi a ƙasa, zai kai ka wajen da zaka saka number wayanka, ka tabbatar da language ɗin da kake amfani da shi English ne. Ka saka wannan ɗinka, phone number ka. Da zaran ka saka number wayanka, ka fara daga 80, sai ka saka, ka taɓa send verification ɗin nan, zai nuno ma wasu nambobi guda huɗu, sai ka maimaita su a ƙasa wajen da aka baka providing space, sai ka ce confirm. Da zaran ka ce confirm, za ka ƙara taɓa send verification ɗin nan, za su tura ma wasu nambobi ƙwara huɗu a cikin number wayanka. Kamar yadda kuka kalla, yanzu sun turo min, amma kasancewar message ina bai shigo akan lokaci ba, ya ɗan tsaya. Da zaran sun tura maka da wannan code guda huɗu, kamar yadda kuka gani na yi copy, zan yi pasting a wannan space ɗin da suka bani. Da zaran na yi pasting, zan ce next step. Da zaran na ce next step, kawai abin da za su nuna min shine wajen da zan yi login. Da zaran na zo ni wajen da zan yi login, kawai number waya na zan sa, sannan kuma sai wannan message verification ɗin dama yana nan. Sannan sai ga can wajen da zan saka password ɗin da nake da buƙata a duk time ɗin da zan yi login. Kawai sai ka saka password ɗinka, ka tabbatar da cewa password ɗinka strong password ne, ta yanda da zaran ka zo ka wani ba zai iya yin accessing ɗin account ɗinka ba face kai. Kawai sai ka ce next step. Insha Allahu, congratulation, account ɗinka ya riga da ya buɗu na COTP. Abin da za ka yi next shine za ka yi recharging. Da zaran ka shiga, za ka kalli wani site wai mine, za ka zo ka za ka taɓa recharge kamar yadda na fita muku, za ka su baka address ɗinka na USDT na TRC20, ma'ana wanda yake under network ɗin Tron. A wannan gurin shine recharge da kuke gani, ban shiga muku shi akan time ba. A yanzu na riga da na yi copy, zan zo ni zan ɗora wannan address ɗin akan Binance ina. Kamar yadda kuke gani, zan tura da dala 42 ne ma. Da zarar na zo ni nan gurin, ina verification ne, kamar yadda kuka san yadda ake ɗora wannan wallet address akan Binance, sai ka yi verification, sun tura ma da pin daga number wayanka, sannan kuma da email address ɗinka. So bayan na gama wannan wahala, zan kai ku zuwa yanda za ka yi da zaran ka tura wannan USDT instantly. Insha Allahu a cikin ƙanƙanin lokaci za ka kalli wannan USDT naka ya riga da ya shiga. Idan dai baka san yadda za ka yi recharging ko kuma ka saka kuɗi a cikin Binance ɗinka ba, akwai bidiyon yadda ake yin P2P, sannan ka saka kuɗi a cikin Binance ɗinka, a wannan channel ɗin za ka iya nemowa. Yanzu kun ga na tabbatar da cewa na zaɓi menene? Na zaɓi TRC20 a network ɗina. Idan za ku gani, menene? Na zaɓi USDT TRC20, USDT TRC20. Kar ku manta, duk lokacin da za ka yi amfani da shi a USDT yana da network da yawa. Akwai network ɗin Ethereum, akwai network ɗin Binance wato BEP20, amma ka tabbatar da cewa wanda yake cikin COTP yana under network ɗin menene? Yana under network ɗin TRC20. To kai ma kar ka manta, ko daga wani exchange za ka turo. Da zaran yanzu na gama yin wannan recharging ɗin, yanzu zan tura da requesting submitted. Kun kalli, da zaran yanzu haka nan ya tafi, kawai zan jira verification ɗin da za su yi min a kuɗi na. Insha Allah za ku kalli yayi dropping. Ga nan wajen recharge ɗin da nake nuna muku. Da zaran na yi refreshing within 3 minutes, da zaran ka jira shi within 3 minutes, insha Allah za ku kalli kuɗinku a cikin COTP wallet ɗinku. Kamar a wannan kun kalli, da zaran ka yi refreshing, ga nan kuɗi wanda na tura $41 ya riga da ya shigo cikin COTP. Zan taɓa transaction hold, za ku kalli a sama ya nuna min total asset. Immediate competition ɗin da kuke gani shine za ku taɓa. Yanzu a kalli a wani wanda yake India zan siyar, ga nan farashin. Kawai da zarar na taɓa wannan sell ɗin, zai automatic zai siyar mar da wannan dalan nawa da yake ciki. A yanzu kun kalli ya siyar mar, ya saura guda dala 14, ya siyar mar da dala 27. Yanzu zan ƙara taɓa wannan immediate competition ɗin, za ku kalli ya ƙara nemo min wani a Turkey. Yanzu shi ma zan ƙara siyar mar da sauran wannan dala 14 nan. Yanzu hakan nan da zarar na ƙara yin Farming kawai zai sayar mar. Yanzu kun kalli $1 ne kuma ba zan iya yin trading ɗinta ba. Therefore zan jira bayan 2 hours wannan asset ɗin zai dawo sama, zan ƙara ci gaba da yin trading ɗin shi. So wannan shine system ɗin da za ku bi wajen kuna yin trading ɗin COTP. Insha Allah within 22 days za ku ninka kuɗinku idan dai har kuna samu kuna yin wannan trading ɗin duk bayan 2 hours. Allah ya bamu alkhairin da yake cikin shi wannan COTP. Sannan zan ɗauki shi kanshi platform ɗin, insha Allahu na yi muku jawabin shi dalla dalla kamar yadda kuke gani a nan gurin, saboda wannan na yi in summary ne saboda kar ya zamanto bidiyon ya yi tsayi. A wannan mine au kalli yanzu balance ɗinmu ya dawo $1. Da zaran kuwa wannan 2 hours ɗin ta cika, balance ɗinmu zai dawo. Kamar yadda kuka sani, hakan nan zalika idan dai zaka cire kuɗi, zaka kwafo address ɗinka ne, ka zo ka nan wajen withdraw, kawai ka saka, ka sa transaction address ɗinka, kawai ka ce submit. Amma kar ku manta ku yi yunƙuri ku yi KYC verification, shi ma ba shi da wahala. Mun gode, a kar ku manta ku yi mana subscribing a wannan channel namu. Thank you.